يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun tafsirin littafi mai tsarki wanda ake gabatarwa a duk ranar Juma'a tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Mansur Khalid Tsagero ke karanto ayoyin Alkur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يا
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a rana irin ta yau, kuma idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya ƙarshen aya ta 75, da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 76 kenan. Idan ba a manta ba, Allah ta'ala ya mana bayani a baya na kafircin Kiristoci masu cewa Annabi Isa Allah ne, da masu cewa shi dan Allah ne, da masu cewa shi ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Duka Ubangiji ta'ala ya ƙaryata wannan aƙida, ya kafirta su. Da haka duk wanda ya ƙudura aƙidarsa cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne shi ko kuma ɗaya ne daga cikin alloli guda uku, haƙiƙa wannan ba musulmi ba ne ba, kafiri ne. Bayan da aka yi wannan bayanin, sai Ubangiji ya mana bayanin haƙiƙanin Annabi Isa, shi wane ne? Ya ce to shi fa Annabi Isa nan ba kowa ba ne ba face manzo ne daga cikin manzannin da muka aiko, kuma kafinsa an yi waɗansu manzannin wanda sun zo sun wuce. Yana cin abinci, yana shan abin sha, haka mahaifiyarsa ba Allah ba ce ba, amma siddiƙa ce. Da mahaifiyarsa da shi ɗin duk suna ci suna sha kamar yadda sauran mutane suke ci suna sha. Wannan ya nusu ba alloli ba ne ba kenan. Allah ce amma duba ga yadda ake wawantar da hankalin su Kiristoci, ana juyar da hankalinsu da tunaninsu, ana nuna masu Annabi Isa Allah ne ko shi dan Allah ne. Allah sauke. To anan ne za mu tashi insha Allah ta'ala akan aya ta 76. Ubangiji ta'ala ya ce a ta'buduna min dunillahi ma la yamliku. Na'am. Qul ata'buduna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Ubangiji ta'ala ya ce qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas sami'ul alim. Qul, ka ce masu kiristoci da duk masu bautar wani wanda ba Allah ba, ata'buduna min dunillahi, yanzu kun zo kuna bauta ma wani ba Allah ba, ma la yamliku lakum darran, wanda shi wannan abu da kuke bauta mawa baya iya cutar da ku, wala naf'an, bai iya amfana muku komai. Ya'ani bihi Isa alaihi salam, ana nufin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai baya iya waɗannan abubuwan, bai iya amfanawa, bai iya cutarwa. To yanzu wanda bai iya amfanawa bai kuma iya cutarwa, shi za ku riƙa a matsayin abin bauta kuna bauta masa, wanda ko kuna da matsala ba za ku iya gaya mashi matsalar ku ya saurara ba, tunda bai ci, ba zai iya ganin halin da kuke ciki ba tunda bai gani, balle ya taimaka muku, bai ma san halin da kuke ciki ba. Da haka shi ya sanya sai Allah ta'ala ce wallahu huwas sami'u, alhalin shi Allah shine mai ji li aqwalikum, ga maganganunku, al'alimu, wanda yake shine masani, bi ahwalikum, dangane da halin da kuke ciki, dangane da halin da kuke ciki. To yanzu irin wannan shi za ku bauta ma wanda baya ji baya gani, bai iya amfana mu komai, bai iya cutar da ku. A nan Ubangiji ta'ala yana nuna wautar kiristoci da kuma wautar duk wani wanda zai bauta ma wani abu ba Allah ba, abinda bai iya cutar da kai, balle in ka ƙi bauta masa ya cutar da kai, bai iya amfana maka, balle in ka bauta mashi ya baka lada ko ya maka wani amfani. To don me za ka tsaya kana ɓata lokaci kana bauta ma irin wannan abin bautar? Kaga bai cancanci a bauta masa ba. Amma shi Allah shine mai amfanarwa, shine mai ji, shine masani, ya san halin da ke ciki. In kana buƙatar taimako zai iya taimaka maka, in kana cikin halin cutuwa zai iya cire ka daga wannan, zai iya amfana maka. To Allah ta'ala shine wanda ya cancanta abota mawa ba waninsa ba. Kamar yadda na ce, duk wanda zai ɗauki wani abu ba Allah ba yana bauta masa, to za a ga bautarsa a fili. Wanda zai zo yana bauta ma gumaka, shi wannan gunkin wa ya sassaƙa shi? Mutum fa ya sassaƙa shi, shi kansa bai iya amfana ma kansa komai, to ya za a zo ana bauta masa? Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da al'ummarsa ta tafi wani biki wanda suke yi, aka bar shi kaɗai a gari, ya ce baya lafiya, sai ya samu gatarinsa, sai ya shiga ɗakin da suke tattara gumakansu, diya bu gumakan na ya faffalle su, sai ya bar babban guda ɗaya, sai ya ɗauko gatarin da ya aiki da shi sai ya rataya mashi, ya koma gida ya kwanciyarsa. Da suka dawo suka zo suka iske amma gumaka haka, abinda suka fara cewa, waye ma gumakanmu haka? Aka ce to ai duk garin nan ba wanda zai ma gumakan nan haka sai yaron nan Ibrahim, dan shi muka je na aibanta su. Aka ce a zo da su, a zo da shi. Da aka zo da shi aka ce masa, kai Ibrahim, kai ne kai ma gumakanmu haka? Sai ya ce a ku tambaye su mana, ai ga babban su nan gaban shi aka yi komai, to gagatari nan ma ya rataya, wala Allah kila sun masa wani abu ne ya ji haushi ya faffalle su, ku tambaye shi ya bayani. Su da kansa suka ce ya za ka mai da Musa karkari, yaya abin da bai magana bai ji kuma ka ce mu tambaye shi wani bayani zai yi tun da shi bai gani bai ci. To dama nan gabar ake so a zo, yake so a zo. Sai ce to yanzu ku in ban da bauta kun tsaya kuna bauta ba abin da bai ji bai gani, bai cancanci a bauta masa ba. To yana daga cikin wauta da taɓewa mutum ya je yana bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wannan taɓewa ce ta ƙarshe.
Allah ya tsare mu kuma Allah ya sauke. Wannan musiba ta shirka ta bauta ma wani Allah, kun ga ta nan ta bebe al'umma. Yanzu masu bautar Inyasi sun bullo, ana ta bauta masa irin bautar da ake ma Allah subhanahu wataala. Sun jahilci cewa shi bai iya amfana wa mutum, bai iya cuta wa mutum. Duk waɗansu siffofi na Ubangiji ana ɗauka ana bashi, har ya kai ga waɗansu suna faɗuwa suna mai sujjada a hotonsa. Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. Wajibi ne al'umma ta tashi ta yaƙi wannan mummunar aƙida. Allah ya sauka. Da sauƙi abin ƙasa. Wannan sai an shanya shi ne ba. To, Allah ya samu dace. Na'am, sai Allah ya ce mi gaba. Qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Qul ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum ghayra al-haqq wa la tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'is sabil. Allah ta'ala a nan ya kira Ahlul kitabi. Allah ya ce ƙul, ka ce ya kai annabi Muhammad, ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi. Su ai Ahlul kitabi su ne al-yahudu wan nasara. Na haka nan da Allah da su yake adiresin. Ya ku ahlul kitab, al-yahudu wan nasara, la taglu fi dinikum. Allah ya ce kada ku yi guluwi a cikin addininku. Abinda ake ce ma guluwi shine zurfafawa ko kuma ja da baya. Idan ka ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, za ka samu Ahlul kitabi al-yahudu wan nasara sun yi guluwi a cikinsa. Su Yahudawa sun yi guluwi na baya, na ci na baya akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suna wulaƙanta shi, suna muzanta shi, suna zaginsa, suna masa ƙazafi, har ma suka yi yunkurin kashe shi. Kaga wannan guluwi ne, amma ba na zurfafawa ba, na ja da baya. Su kuma Nasara sun yi guluwi akan Annabi Isa na zurfafawa, ta yadda suke cewa shi Allah ne kamar yadda muka karanta a baya, ko kuma shi ɗan Allah ne, ko kuma shi ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Duka wannan guluwi ne na zurfafawa. To waɗannan nau'ukan guluwin guda biyu Ubangiji ta'ala ya hana su duka. Me ake so? Ka zama tsaka-tsakiya. Shi ya sanya musulmai su ne suke tsaka-tsakiya dangane da al'amarin Annabi Isa. Yahudawa suna wulaƙanta shi, Kiristoci sun kambama shi, sun zurfafa a cikin al'amarinsa har sun kai shi matsayin Allah. Amma musulmai fa sai suka tsaya tsakiya, suka ce shi ba ɗan zina ba ne ba, shi annabin Allah ne, manzan Allah ne, amma kuma ba Allah ba ne ba. Kun ga ba sa tare da Yahudawa a tafriɗinsu, ba sa tare da Nasara a guluwin da suka yi su kuma. To shi ne a nan Allah mai girma da ɗaukaka yake faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirayi Yahudawa da Nasara da karsi haka. Ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi, la taglu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addininku, gairal haqqi, akan abin da ba gaskiya ba, akan abin da ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu, kada ku kuskura ku bi soye-soyen zuciya na waɗansu mutane wanda waɗannan mutanen qad dallu min qabl, sun karkace, sun ɓace, min qabl, kafin ku. Nan Allah ta'ala yana magana da iyayensu, ana magana da Yahudawan zamanin manzan Allah da Nasaran zamanin. To sai ke cewa kar ku bi tafarki na waɗannan mutanen wanda suka zo kafin ku, wanda suka ɓace, su ne Yahudawa kakannin kakanninsu. Kar ku bi irin tafarkinsu. Wa adallu kathiran minan nas, wanda kuma sun batar da yawa daga cikin mutane. Wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun karkace daga bin tafarki miƙaƙƙe, ay tariqul haq, shine tafarki na gaskiya. Wa huwa ma jaa bihi shar, shine abin da shari'a ta zo da shi. Wa huwa alquran, shine alqur'ani mai girma. To kaga wannan shine kiran da musulunci yake ma Yahudawa, al-yahudu wan nasara, su daina cewa Annabi Isa Allah ne, su daina cewa shi dan Allah ne. Hakanan Yahudawa su daina wulaƙanta Annabi Isa, suna muzanta, suna mai ƙazafi, suna cewa shi ɗan zina ne. Allah ta'ala duka ya hana su. Sai aka yi kira ga Kiristocin zamanin cewa kada su bi abin da waɗancan iyaye nasu na farko su dinga faɗa akan Annabi Isa, ko akan Annabi Yahudawa suka faɗa akan Annabi Isa. Kamar yanzu Kiristoci yanzu sai mu ce kada su bi abin da magabatansu suka faɗa dangane da Annabi Isa da kuma abin da suka faɗa dangane da Yahudawa suka faɗa dangane da Annabi Isa. To amma me ya jawo Ahlul kitabi suka yi guluwi akan Annabi Isa? Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mun karanta a baya yadda aka haife shi. An haife shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba, sai uwa. Kuma tarihin ɗaukar cikinsa ya saba ma yadda aka saba haihuwar yaya, domin tarihin ciki shine wata 9 ko ƙasa da haka da kaɗan, kamar wata 8 ko 7 ko wata 6, yana kuma iya wucewa. Amma dai tarihin ciki bai yiwuwa a ɗauke shi, a ɗauki ciki a haihu cikin kwana 1 ko kwana 2 ko ƙasa da kwana 1. To amma sai gashi Allah cikin ikonsa, Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta ɗauki cikinsa ta haife cikin abin da bai wuce awa 6 ba. Kaga akwai ban mamaki. Kawai ta tafi wanka, daga zuwa ta yi wanka a bayan gari, dawo da za ta yi kawai sai gashi ta dawo da jariri. Ina kika samu yaro? Sai ta ce yaron ya baku amsa. Yaushe jariri yake yin magana? A haifi yaro yau kawai buɗe baki ya magana. Allah cikin ikonsa Annabi Isa ya buɗe baki ya magana gabansu, ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Kunji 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 kunji. To wannan abin da ya faru, sai Yahuda suka tsalle suka koma gefe guda suka ce wannan yaron waye baban shi? Ai ba a haihuwa ba uba, haka waye baban shi? To da aka kasa gano baban shi, sai suka ce magana ta kare. Wannan ya nuna cewa Maryam zinatai ta haifi Annabi Isa, wa iyazu billah. Kaga wannan banna ce. To shine abin da ya ja ma Yahuda suke guluwi. Su kuma Kiristoci suna son su kare Annabi Isa, suna cewa ba zina aka yi aka haife shi ba. A ƙoƙarin su yi haka, da yake suna da ƙarancin ilimi, sai suka ce ku dan baban shi ba wani ba ne ba, Allah ne baban shi. Kaga su sun yi ne da niyyar su kare Annabi Isa, sai kuma suka fada cikin mai cikin guluwi. To shine Ubangiji ta'ala a nan ya kira Yahudawa, Ahlul kitabi, al-yahudu wan nasara, akan cewa duka su aje wannan tunanin, su ɗauki tunani ko aqida ta musulunci cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba abun bauta ba ne ba, Shi manzo ne daga cikin manzanni, kuma ba shi ne farkon manzo ba, kafin sa an yi waɗansu, bayansa kuma an yi wani. Allah shi da mu. To sai Allah ya ce mai gaba: lu'inal ladina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ta'ala bayan da ya kira Yahudawa ta harshen manzan Allah cewa su aji guluwi, su zo su fi tafarki na musulunci na tsaka-tsakiya, to kuma sai Allah ya ba mu labarin cewa Yahudawa tun a baya kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kangararrun mutane ne, ba sa bin umarnin annabawan da Allah ya aiko musu. Wannan ya sanya aka tsine musu albarka akan harsunan annabawa guda biyu, Annabi Dawud da Annabi Isa. Allah ya ce lu'inal ladina kafaru, Allah an ci waɗannan wanda suka zama kafirai, min bani Isra'ila, daga cikin gidan Bani Isra'il. Isra'il ɗin shine Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, shine Isra'il ɗin, da 'ya'yansa kuma su ne Bani Isra'il ɗin. Da haka su Yahudawa ko Bani Isra'il, za mu ga cewa sun sa tsatsansu ya fito ne daga gidan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Shi kuma Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaqa ne, Annabi Ishaqa kuma ɗan Annabi Ibrahim ne. Wannan shine tsatsan Yahudawa: Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine ya sami 'ya'ya 12, 'ya'ya 12. 10 waɗansu malamai suka ce ɗakinsu ɗaya mahaifiyarsu guda, biyu kuma ɗakinsu guda mahaifiyarsu guda, Annabi Yusuf da ɗan ƙaninsa Bunyamin, sai kuma sauran guda 10. Waɗannan 'ya'ya 12 na Annabi Yaƙub su ne iyayen bani, su ne iyayen Yahudawa, su ne suka yi ta haihuwa, 'ya'yansu da zuriyarsu su ne suka zama Yahudawa. Shi sanya sai ake ce musu Bani Isra'il, 'ya'yan Isra'il, 'ya'yan Annabi Yaƙub kenan. Su kuma Larabawa, Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ismail, na aka samu Larabawa. Da aka kaga Yahudawa da ba Larabawa asalin iyayensu guda ne, asalin iyayensu guda ne a tarihi. Mun gane? To sai Allah ya zaɓi gidan Annabi Ibrahim, gidan Annabi Ishaq afuwan, sai aka yi ta turo annabawa ciki. Mafi yawancin annabawa ta wannan gidan suka fito. Baltun da kan Annabi Ibrahim ma duk annabin da aka yi wannan family din yake. To da aka zo za a turo annabin ƙarshe, kun ga me za a sare? Za a sare za a turo cikinsu ne. To Allah cikin ikon sai ya transfer, sai aka yi tahawilin annabtaka, sai ta koma gidan Annabi Ismail, sai suka ba da annabi guda, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi haifar da adawa da gaba tsakanin Yahudawa da Musulmai. Yaya annabin ƙarshe bai fito cikinmu ba? Sai suka dinga adawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah yake ba mu labarin cewa su waɗannan 'ya'ya na Annabi Yaƙub, amma ba duka ba, kafiran cikinsu wanda ba su imani ba. Shi yasa ya ce lu'inal ladina kafaru, Allah ya tsine mu waɗanda suka zama kafirai, min bani Isra'il, a cikin 'yan gidan Annabi Yaƙub, a cikin 'ya'yan Isra'il, minal Yahudi wan Nasara, Yahudinsu da Nasaransu. Ala lisani Dawud, an tsine masu akan harshen Annabi Dawud. Annabi Dawud shi ya fara tsine musu albarka. Bi an da'a alaihim, yi musu addu'a ta Allah ya tsine musu. Fa masahu qiradatun wa hum ashabul aila. Da ya musu wannan addu'a, sai Allah ya fushi da su, sai ya tsine musu, sai aka shafe su, sai aka mayar da su birai. Su ne ashabul aila, mutanen wani gari wanda ake ce ma Aila. Itaddu fi sabati wasdadu alhitan, su ne waɗanda suka yi tawaye game da rana Asabar. An ce kar a kamun kifi rana Asabar, sai suka yi tawaye suka kama kifi rana Asabar, sai Allah ya fushi da su. A lokacin an jarabce su ne, Su mutane ne wanda suke masu kamun kifi. To sai ya zamanto cewa duk ranar Asabar a ranar sun fi samun kifi mai yawa. Da sun je sun baza ko masu kawai sai su yi ta kamowa. Kawai ana cikin wannan sai Allah ya ce kar a ƙara kamun kifi ranar Asabar. Ranar Lahadi ba kifi, a Litinin babu, Talata babu, Laraba babu, Alhamis babu, Juma'a babu, ko an samu kaɗan ake samu. Amma da an ce Asabar ta fito sai kifaye su dinga fitowa saman ruwa. Mutanen suka rasa yadda za su, kawai sai suka ce bari a yi hikima. Sai su fito ranar Juma'a da daddare, sai zo bakin gulbi, sai kowa ya ja rami ya taho da shi. Sun ya zo da ya dan taho da shi da nesa haka, sai ya ƙatar rami. To sai zama to ranar Asabar da gari ya waye, kifaye sun fara yi ambaliya, sai su dinga fiyo wannan ƙaramin rami wanda aka yi. To da kifin ya biyo ya biyo, kawai da ya zo sai ya fada wannan katon ramin, sai ya kasa fitowa, sai ya cika da kifi. Ba za su zo ba ranar, sai ranar Lahadi tun da safe sai kowa zo ya kwashe kifinsa. Wannan mi suka yi? Za mu iya cewa sun yi kamun kifi ranar Asabar ko ba su yi ba? Sun yi, dabara ce suka yi. To da suka yi haka, Annabi Dawud ya wa'azi ya wa'azi, suka ƙi ji, sai ya roƙi Allah ta'ala ya tsine musu. Sai aka tsine musu, sai aka maida su birai. Mutanen garin sai Allah ta'ala ya maida su birai. Duk da dai ba akwai wanda suka yi wa'azi suka ce jama'a an face a daina. Akwai waɗanda su ba su yi ba, amma kuma su ba su yi wa'azi ba. Sai kuma wanda suka yi haka suka su gida uku. To sai Allah ya halakar da wanda suka yi, wanda ba su yi ba suka yi shiru amma ba su yi wa'azi ba, an ce su ma an halakar da su. Waɗanda suka yi magana su ne ba a halakas ba. To Allah ta'ala ya ce Allah ya tsine musu ta kan harshen Annabi Dawud wa Isa ibn Maryam. Bayan Annabi Dawud ya wuce, sai kuma aka ƙara tsine ma Bani Isra'ila kafiran cikinsu ta kan harshen Annabi Isa ɗan Maryam. Bi an da'a alaihim, shi ma addu'a ya musu, fa masahu khanazira, su kuma hum ashabul ma'ida, sai aka mayar da su aladu. Su kuma wannan an ce su ne ashabul ma'ida, ashabul ma'ida za mu gan su nan gaba a cikin wannan sura. To su ma da suka yi haka, sai Annabi Isa ya musu addu'a, kawai sai aka la'ance su, sai aka maida su aladu. To da su waɗancan wanda aka maida birai da wannan wanda aka maida aladu, bayan sun ci gaba da zama mutane ne kawai sai kawai mutum ya ga sifar shi ta rikide ta koma ta biri, sai kawai mutum ya ga sifar shi ta rikide ta koma ta alade. Haka suka dinga yawo. To an ce bayan kwana 2 ko kwana 3 ko wani abu kamar haka nan, sai kuma Allah ta'ala ya halakar da su gabaki ɗaya. So ba za a ce su ne asalin biri ba kamar yadda waɗansu ke faɗa. Kafin a maida su biri da ba akwai biri. Allah ya shirya da mu. To waɗannan mutane da Allah ya tsine musu ta kan harshen waɗannan annabawa, me suka yi ma Allah ta'ala har Allah ya la'ance su? Sai Allah ce zalika.
Kanu la
Zalika bima asau. Kuka karanta shi? To Allah ce zalika bima asau. Abinda yasa aka la'ance su, an la'ance su ne bima asau, ai bi isyanihim zalika, saboda zunubin da suka dinga aikatawa. Me zunubin? Shine yin kamun kifi rana Asabar. Ka duba ha gani ba, zunubi ya sanya Allah ta'ala ya musu haka. Yau wani irin zunubi ne ba a yi? Wani irin zunubi ne ba a yi? Zunuban ga sunan kala-kala. Wani saban Allah in aka yi sai ka ji kamar ka ɗora kai, ka ɗora hannu bisa kai, kai ta ihu kana kuka, saboda zunubin ya fita hankalin ɗan adam, ya fita hankalin ɗan adam. Sai ka fara tunanin shi wannan wanda ya wannan laifin, mene ne yake faruwa? Duba yadda ake kashe bayan Allah, da ake kashe mutane ba su ji ba, ba su gani ba. Kisan kai ba abin da ya kai shi muni. Da kashe mutum ɗaya da a kashe mutum ɗaya mumini ɗaya, gara aro su ɗakin Ka'aba. Kai a wani hadisin cewa gara duniya ma gaba ɗaya ta tashi da sama da ƙasa duk ta watse da a kashe rai mutum ɗaya.
Amma yanzu sai mutane su ɗauko bindiga su shigo ƙauye, su kashe mutum 50, su kashe mutum 60, su ƙona garin gaba ɗaya. Kuma masu yin wannan abin suna da awar su musulmai ne. To ya za a zauna lafiya? Waɗancan kaji abin da suka yi, Allah ya tsine musu. Mu yanzu me ba a yi? Wani irin laifi ne ba a yi? Zunubi, sabon Allah. Allah sauwaƙe. Allah ya ce an masa haka ne saboda zaɓen da suke yi, wa kanu ya atadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka. Idan Allah ya ce a tsaya nan sai su ƙetara. Allah ya ce kar a je nan sai su je. Sun kasance suna yin ta'addanci. Ta'addanci shine ƙetare iyakokin Ubangiji. To wannan shine laifin da suka yi na farko, saban Allah da ta'addanci. Na biyu ha, kanu la yatanahawna.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Laifinsu na biyu, sun kasance la yatanahawna, ba sa yin hani. Ay la yanha ba'dhum ba'dha, sashin su bai hana sashi, an munkarin fa'aluhu, dangane da wani aiki mummuna wanda suke aikatawa. Ba a wa'azi, ba a wa'azi, ba su hana wanda ka yadda da annabinsa. To amma yau Kiristoci sai suna gaba da musulmi, suna son Yahudawa. Kaga tun daga nan za ka gane cewa akwai son zuciya wanda ya shigo cikin al'amarinsu. Da haka Allah ya ce za ka gansu da yawa, Yahudu da Nasara, suna yin abokantaka da waɗanda suka zama kafirai, amma ba su yin abokantaka da ku musulmai. Allah ya ce labi isa ma qaddamar lahum anfusuhum, tir da wannan aiki nasu wanda ya jawo musu yin ƙiyayya da musulmi, suna son waɗanda ba musulmai ba. An saki Allahu alaihim, kuma wannan aikin shi ya ja ma Allah ya fushi da su. Wa fil azabihum khalidun, sannan kuma in sun shiga azabar Allah za su dawoma a cikin ranar alkiyama. Saboda me? Saboda ga abin da suka yi. Shi yasa kullum za ka ga Kiristoci da Yahudawa ba sa jibintar wanda yake musulmi, kullum sai wanda ba musulmi ba. Haka tarihin duniya ya taho, kuma haka yake har a yanzu. Yanzu 'yan Shi'a da mu musulmai ahalin sunna da Kirista, wa ya fi kusa da 'yan Shi'a? Kiristoci. Me yasa su Kiristoci suke son 'yan Shi'a? Me yasa 'yan Shi'a suke son Kiristoci? Lokacin da aka yi abin da ya faru a Zaria, kawai sai ga waɗansu fastoci a Katsina sun je gidan shugaban 'yan Shi'a, wai sun je mashi jaje. Shi kuma shugaban 'yan Shi'a ya fito yana cewa, to kun gani jama'a, Kiristoci ma sun yi son mu, ga musulmai 'yan uwa su zo ba, amma Kiristoci sun zo. Amma mu an kashe malamanmu, ka Kirista ya zo? Wannan dai yana nuna maka wani abu, cewa akwai wani abu underground. Lokacin da 'yan Boko Haram suka yi, to aka fara kama malaminsu. A tarihin kowa ya sani a ƙasar nan, suwa suka je suka karɓo shi? Kiristoci ne. Me wannan ke nuna maka? Akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa. Da haka kullum Yahudawa da Nasara za a gan suna gaggawar yin ƙawance da abokantaka da wanda ba musulmai ba, mushrikai, saboda kai musulmi wanda kai aka fi kusa da su. Allah ya shirya da mu. To an ce mana Yahudu da Nasaran nan ga ɗabi'arsu, ba sa son musulmi. To amma kuma a wajen son ma hawa-hawa ne, wani kafirin ya fi wani kafirin sauƙi na son musulmi ɗin. Shi ne Allah ta'ala zai mana bayani ya bambanta mana su. Allah ce mai lata jidanna.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi matakhazuhum awliya'a walakinna kathiran minhum fasiqun. Sai Allah ta'ala ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da a ce su Yahudu da Nasara sun yi imani da Allah imani na gaskiya, wan nabiyyi sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama imani na gaskiya, da ce da sun yi imani da wannan, wa ma unzila ilaihi, kuma sun yi imani da abin da aka sabkar mashi shi Annabi Muhammad na Alkur'ani kenan, mattakhazuhum awliya. Allah ce wallahi da ba su riƙi waɗancan mushrikan ba, waɗancan kafiran, da ba su riƙe su a matsayin masoya ba, walakin kafiran minhum fasiqun. Allah ce sai dai da yawa daga cikin Ahlul kitabi fasikai ne. Da haka ba su imani da Allah ba na gaskiya, ba su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama imani na gaskiya ba, haka ba su imani da Alƙur'anin da aka baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka shi sun ya sai ga suna ta alaka da waɗanda suke ba musulmai ba, amma sun bar musulmai wanda su kuma musulmai sun fi kusa da addininsu. Allah ya sauke. Yanzu idan ka je a kunga, in ka je ƙasar Bama inda ake kashe musulmai ɗin nan, masu yin ta'addancin mafi yawancinsu mabiya addinin Buda ne, mabiya addinin Buda ne. Amma Kiristocin ƙasar sun fi shiri, sun fi jituwa da 'yan Buda sama da mabiya addinin Musulunci. To kullum duk wanda zai riƙe Musulunci da gaske, Musulunci na gaskiya, za ga Yahudu Nasara ba sa san shi. Wa suke so? Kullum suna son wanda ba musulmi ba, saboda suna kallon in suka so wanda ba musulmi ba za su dan samu wata kafa da za su ƙara haɗa ƙarfi don su yaƙi musulmi da musulunci. Da haka shi musulmi da musulunci kullum cikin yaƙarsa ake, kullum cikin yaƙarsa ake, kullum makirci ake kulla mashi. Don ma dai Ubangiji ta'ala yana kare mu, yana warware mana waɗansu makirce-makircen da kulle-kullen da ake. Don haka ita asalin gaba Kirista da musulmi, jahilcin Kiristoci shi ya jefa a cikinta. Amma musulmi ba abokin gaba Kirista ba ne ba, inda shi Kiristan zai tsaya ma addininsa kuma ya aiki da abin da addinin ya faɗa masa. Amma sai aka zo aka jefa ma Kiristoci kin musulmai, musamman Kiristocin Najeriya, kuma Kiristocin musamman na arewa ɗin nan. Allah ya sauke. To bayan da Allah ta'ala ya wannan bayanin, kuma Ubangiji ta'ala zai raba mana Kiristoci da Yahudawa cewa waɗannan fa sun fi ɗan kusa-kusa da ku, waɗannan kuma suna nesa da ku. Mai Allah ya ce? Latajidanna.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabuhum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbiruna. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, ya kai Annabi Muhammad ko ya kai mai sauraron karatu, zaka ga waɗanda suka fi nuna tsananin adawa ga musulmai al-yahuda, su ne Yahudawa, wallazina ashraku, sai kuma mushrikai wanda suke bautar wani Allah, amma kuma su ba sa da'awar addininsu daga sama yake, su ne mushrikai. To kullum za ka samu da Yahudu da mushrikai su ne suka fi nuna tsananin ba gaba da ƙiyayya ga addinin Musulunci.
Sai Allah ya ce wala tajidanna, kuma da sannu za ka gane cewa waɗanda suka fi nuna sassabci ko wanda suka fi kusanci da musulmai ta fuskar soyayya, alladhina qalu inna nasara, su ne wanda suka ce mu kiristoci ne. Mun gane? Qala ba'dul ulama, wani sashe na malamai suka ce madhhabul yahud annahu yajibu alaihim isalu sharri wal adha ila man khalafahum fid din. Abinda ya sanya su Yahudawa suka fi nuna tsananin ƙaba da ƙiyayya ga musulmi, saboda su tun asali asalin aƙidar su shine cutar da wanda duk ba su ba. Asalin aƙidar Yahuda shine a cuci wanda ba Yahude ba. To dukkan wanda ya zamanto wannan shine aƙidarsa, dole zai cutar da wanda ke musulmi. Su kuma kiristoci mazhabar su annal adha haramun, su cutarwa ma haramun ce a kiristiyanci. Fa asalal farqu bainal Yahudi wan nasara, su a cutar haramun ne, su kuma Yahuda a cutar ibada ne, kiristoci a cutar haramun ne. To shi kaga wannan dole Yahuda za su fi tsananin gaba da ƙiyayya ga musulmi, kiristoci kuma za su ɗan fi sassautawa musulmi ta fuskar su. To me ya sanya su kiristoci suke da sauƙi ta fuskar so ga musulmi? Allah ce zalika bi anna fihim qissisina. Wannan kawai ya faru ne domin a cikinsu akwai fada-fada, su ne ai ulama, malaman su, ruhubana da kuma ainihin ruhubana masu ibadar cikinsu. Wa annahum la yastakbiruna, sannan su kuma kiristoci ba su yin girman kai ba min ittiba'il haqqi, na bin gaskiya, kama yastakbirul yahud, kama yadda Yahudawa suke yin girman kai. Yahudawa sun fi girman kai, kiristoci suna da sauƙin kai. To wannan shine abin da ya haifar ma Yahudawa gaba da musulunci, ya haifar wa musulmi kiristoci sauƙaƙawa ga addinin musulunci. Kuma har yanzu ɗin nan da ake tafiya kullum za ga adawar Yahudawa da addinin musulunci ta fi tsanani akan ta kiristoci. Ba wai an ce kiristoci ba sa yin gaba da musulmi ba, a suna yi, amma ta Yahudawa ta fi tsanani akan tasu. Allah ya samu dace. Allah ya ce mi wai za sami ma unzila.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma shahidin. Me ya sanya kiristoci suke dan nuna soyayya ko suke da sauƙi akan musulmai? Allah ce saboda a cikinsu akwai kisisina, su ne malaman su fada-fada da ko masu ibadarsu. To sai Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, su waɗannan malamai na kiristoci sun kasance idan suka ji wani abu da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama, tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, za ga hawa idanun suna zubar da hawaye, mimma arfu min alhaqi, saboda abin da suka gane na gaskiya. Idan Allah ya nufi shiryar da su, sai ga da an karanta musu alkur'ani sai su gane gaskiya, sai ga suna kuka. Haka Najashi yayi, Najashi ashaba, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura da mutanensa a ƙasar Habasha, ya kira su ya musu tambayoyi, ya ce mai addinin ku ya ce game da Annabi Isa ɗan Maryam? Jafar ɗan Abu Talib ya karanto suratu Maryam. Da yana karatu yana karatu sai ya ga Najashi yana kuka, ya gane gaskiya. To akwai da yawa daga cikin kiristoci wanda da an karanta musu alkur'ani za su gane gaskiya, sai ga suna kuka sun karɓa addinin. Da haka Allah ta'ala ya ce za ga suna zubar da hawaye saboda gaskiyar da suka ji. Ya ƙulu da sai ka ji suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin waɗanda suka shaida, ai almuqirrina bi tasdiqihima, wanda suka tabbatar da gaskatuwar ainihin littafin da kuma abin da aka da manzan Allah da abin da aka sauka wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu dace.
Da haka akwai waɗanda da yawa kiristoci ne, amma da an karanta musu alkur'ani sai ga sun zo sun yi imani, kamar yadda wannan aya ta nuna. Sai Allah sai mai gaba.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Na bayan sun ce sun yi imani kuma a rubuta cikin shaidu, sai suka ci gaba da cewa malana la nu'minu billahi, me zai hana ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaqi, da kuma abin da ya zo mana na gaskiya, ai alqur'ani kenan, shine alqur'ani. Ai la mani alana min al-imani ma wujudi muqtadihi, ba abin da zai hana mu imani bayan ga rukunan yin imanin sun bayyana a gare mu. Sannan bayan wannan na wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihin. Sannan suka ce muna kwadai Allah bai girma da ɗaukaka ya shigar da mu aljanna ma'al qaumis salihin, tare da mutane wanda suke salihai, sune almu'minina mu'mine, ya shigar da mu aljannata. Ruya annahu lamma qadima wafdi Najashi min al-Habasha qara sallallahu alaihi wasallama alaihim surat Yasin, fabakau wa arsalu wa qalu ma ashbahu hadha bima kana yanzilu ala Isa. To an ce kamar da malam ya kawo a nan, lokacin da tawagar Najashi ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya karanta musu surat Yasin. To da yawa sai suna kuka saboda sun ji abin da ke cikin Alkur'ani yayi kama da abin da ke cikin littafinsu. To lokacin da suka yi imani, mai Allah ya musu? Fa asabahumullahu bima qalu.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah ta'ala ya musu sakayya dangane da abin da suka faɗa. Jannatin, aka yi musu sakayya da aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma suna masu dawama a ciki. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan kuma shine sakamakon mutane masu kyautatawa. Allah ya sanya mu cikin su. To wanda suka kafircewa, Allah ya ce walladina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Walladina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne 'yan wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Fahada wa idul liman baqiya ala kufrihi minan nasara, wannan wani azaba ce, wani alkawari ne na azaba ga duk wanda ya tabbata akan addinin Kiristanci bayan kawo wa'azi ya zo masa, da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo mashi. Wayan kana al-hukmu aman li'anna al-qasda bayanu halil mukaththibina, duk da cewa kuma hukuncin na gaba ɗaya ne, amma wanda ba kiristan ba ya shiga ciki. Sai dai mi a wannan manufar shine ana sa la'akari da halin waɗanda suka kareta dan a ambace su da kuma abin da ya muƙabulance su. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma ne ya kamata mu tsaya, idan Allah ya kai mu bayan sallah kenan za mu tashi akan aya ta 87 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. A kira sallah. Allahu akbar Allahu akbar.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi da'wati. To alhamdulillahi, a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, kamar yadda na ce, kuma a nan za mu tsaya da karatun nan na ranar Litinin, ranar Juma'a Juma'a, kasancewar azumin Ramadana ya gabato, kuma muna sa ran sati mai zuwa ma kamar yanzu mun kai azumi na biyu ko wani abu kamar haka nan. So ya zama wajibi mu dakata a nan, sai kuma bayan sallah in Allah ya sa ranmu ya kai, da izinin Allah ta'ala za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin karatuttukan da muka yi tun daga ƙarshen Ramadanan bara kawa wannan lokaci. Allah ta'ala ya sanya abubuwan da muka je zama hujja a gare mu gobe kiyama, kada su zama hujja a kanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar wannan karatu da muka yi tun daga wancan lokaci kawa wannan, ya rubuta ma kowa a mizaninsa a gobe kiyama. Waɗanda suke taimaka mana don ganin wannan karatu ya sami yiwuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairinsa. Wani shawara zai ba da, wani da aljihunsa zai taimaka, wani da ƙarfinsa zai ba da gudunmuwa, kowa da irin gudunmuwar da yake bayarwa, wani kuma zai hada duka. To Allah ka san kowa da irin gudunmuwar da yake badawa. Allah ta'ala ka saka ma kowa da alkhairinsa, kuma Allah ta'ala ka sa kowa ya ga wannan sakamako a cikin mizaninsa a gobe kiyama. Idan Allah kai mu bayan sallah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kasancewar watan Ramadana wata ne na Alkur'ani, to kuma Allah cikin ikonsa a wannan shekara ma insha Allah ta'ala za mu gabatar da tafsiri kamar yadda aka saba da yamma. To muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana lokacin kuma ya ba mu ikon ci gaba da yinsa har illa masha Allah. Kamar yadda aka ba da sanarwa ɗazun, insha Allah ta'ala idan an ga wata to a ranar za mu fara. So muna sa ran insha Allah ta'ala ranar da za a kai azumi na farko, to ranar za mu ci gaba da tafsirinmu wanda muke yi a cikin Ramadana. Mun tsaya cikin Suratul Nur aya ta 6, ina ganin za mu tashi akan aya ta 7 in Allah ya so ya yadda. Kamar yadda aka saba za mu yi kuma har zuwa ƙarshen wata, kafin kuma in wata ya wuce mu dawo mu ci gaba da wannan tafsiri na Alkur'ani. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan lokaci kuma ya ba mu ikon aiwatarwa kamar yadda aka tsara insha Allah ta'ala. A ƙarshe kusan muna ta kira dai a ta yin addu'o'i, to mu ƙara dagewa da addu'a, musamman ma kuma ga watan Ramadana nan ya zo, wata ne na addu'a. Gaskiya muna cikin matsaloli masu tarin yawa, kuma waɗannan matsalolin ba wanda zai iya ciro mu daga cikinsu in ba Allah ba. Kashe-kashen nan da ake yayi yawa. Duk lokacin da ya zamanto ran ɗan adam ya koma kamar ran kiyashi, to gaskiya al'umma tana cikin babban bala'i. To kun ga abin da ke faruwa, sai a zo ƙauye a zo a halaka mutanen ƙauyen gabaki da duk wanda ya ga ya fita Allah ne bai sa kwanansa ya ƙare ba. Hari na ƙarshe wanda aka kai shine wanda aka kai a cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Mutanen da suke ba da labarin abubuwan da suka faru a baya, abin zai tada maka hankali matuƙa. Akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. A ce an je gari ko ƙauye kamar wannan an kashe mutum sama da 60, mai makomar wannan ƙauyen? Yau mafi yawancin wanda aka kashe magidanta ne, so kusan ƙauyen an bar yara ne kawai da mata. Sannan bayan wannan ta'addancin kuma suka dinga bi gida-gida suna ƙona gidajen da ke cikin garin da dukiyar da ke nan. Kawai sai a sa, sai a yi a watsa fetur a cikin gida, kawai sai a sa a shana sai a wuce. Da rana kirikiri aka zo aka yi wannan ta'addanci. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. Sannan irin wannan shine abin da yake faruwa a jihar Zamfara Shi ne abin da yake faruwa a jihar Kaduna ɗin ma da waɗansu yankuna, wanda yanzu mutanen da ke wurin nan gabaki ɗaya ba su da aminci. Kowane lokaci za a kawo musu hari, ko a zo a kashe waɗansu, ko a zo a ɗauki waɗansu a tafi da su. Ba abin da ya fita da hankali kamar ɗaukar ɗiya mace. Wani yana kallo za a zo a tafi da 'ya'yansa mata daji, wani da matansa za a tafi. To wani bala'i ya kai wannan? To kamar yadda na ce, kada ka yi tunanin waɗansu jami'an tsaro za su iya magance wannan matsalar. Matsala ce an riga an bar ta yi girma, ta riga ta yi girma, makamai sun riga sun je hannun mutane, akwai ƙarancin ma'aikata, akwai ƙarancin kayan aikin, abubuwa ne ga sunan ba su kirguwa, da kuma sakaci irin na gwamnatocinmu tun a baya har zuwa yanzu din wani gefen. To waɗansu abubuwa ne wanda ke nuna cewa wannan matsalai ba dai 'yan sandan Najeriya ba ko sojoji, sai dai mu koma ma Allah mai ta addu'a. Idan muka yi ta addu'a, Allah ta'ala zai kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Sannan matsala ta biyu shine matsala ta satar mutane. Matsala ta satar mutane. Na ya kama zai. Matsala ta gaba shine matsala ta satar mutane. Wannan matsala ta satar mutane ita ma kuna kallo ta yi kamari, ta yi muni. Sai a zo a ɗauki mutum, sai a ce a ba da kuɗi, kuma kuɗin ba kaɗan ba ƙananan kuɗi ba. Mutanen nan sun yi gurup-gurup, suna tara hanyoyi da har ya kai ga suna bin gidaje. Kuma kullum matsalan nan mutane matasa, musamman matasa, ƙara koyo suke, saboda an ga hanya ce ta samun kuɗi. To ita ma ba abin da zai tsare mu ya kare mu ya mana maganin wannan fitina sai addu'o'i. Matsala ta uku shine matsalar shaye-shaye, shan miyagun ƙwayoyi. Duk inda kake tunanin matsalar nan, to ka tura ta gaba, ta wuce nan. Kuma daga yadda ake kallon abubuwa, ana shigo da waɗannan kaya na shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi cikinmu ne don a lalata wannan al'ummar. Domin duk al'ummar da matasanta suka zama 'yan ƙwaya, to na al'umma an gama da ita. Domin duk waɗansu miyagun ƙwayoyi da waɗansu kayan shaye-shaye da ake shigowa da su ƙasar nan, in kalo da sai ga nan arewaci ake yiwa da su. Akwai wani malami a Jami'ar Bayero VUK, Dr. Bala Muhammad, kusan sati 7 kenan ko wani abu kamar haka nan, yana rubutu a cikin jaridar Daily Trust ta ranar Asabar kan wannan abin yake tsokaci na cewa wannan abin da ake yi ana targeting arewa ne, ana targeting musulmai ne don a lalata su, a kashe matasansu, don ya zamanto nan gaba ba ta iya makanta komai ita wannan al'ummar. Domin duk inda za a samu waɗansu shigo da ƙwayoyi masu yawa, to za a ga ba musulmai ba ne ba. Me yasin ya ba su kaiwa garuruwansu? Duk musulun da za ka ji an ce an kama, bai a kama shi da waɗansu 'yan ƙwayoyi ba ne ba cikin leda ba ko wani abu kamar haka nan. Amma a ce tirela guda an kama, to za a ga ba musulmi ba ne ba, arne. So mutanen suke shigowa da ƙwayoyin nan da manufa ta su lalata wannan al'umma, su halaka wannan al'umma. Sannan a gefe guda, ita kuma gwamnati har yanzu ba ta mai da hankali wajen fada da wannan ƙwayoyin ba da shaye-shaye, kamar ma ba ta ganin wannan matsala ce, ita ce kuma babban matsala.
Ana ta ba da labari cewa jihar Kano ana shan kwalbar kodin miliyan 2 a rana, Jigawa ana shan miliyan 1, in ka hada miliyan 3 kenan. Waɗansu gani suke abin ba haka ba ne ba. Lokacin da aka fito da wannan bayanin, ba abin da gwamnati, amma da yanzu BBC suka zo, BBC sashen talabijin ɗinsu na Turanci suka zo nan Najeriya ma ba wanda ya sani, suka yi documentary akan yadda ake shan kodin a Najeriya. In kaga wannan fim ɗin, zai baka hankalinka zai tashi. Turawa ne suka zo suka yi rikodin ɗin, sai da aka sanya, sannan wai hankalin gwamnati ya dawo, sannan aka ce ma an hana shigo da kodin. Dacin duk ba san yana ɓanna ba sai yanzu. To wani implication na hana shan kodin, shi kodin ku sani 'ya'yan masu kuɗi ke shan shi, saboda abinda kwalbashi take naira 1500 ko da 600, ina ɗan talaka zai je ya samu kuɗi ya sai wannan abu a ce kullum sai ya
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya amshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.